Da shaidu abin da ko al'umma mafi yawa ke faɗi, wani ya ka ɗan uwan shi, wani ya ka ɗan uwan shi. Kenan inda haka ne, ƙasar da baka iya zama komi sai dai In baka san wani ba.
in baka san wani ba.
Kai karatu ka zama ba docteur ba, komi ka zama, baka iya zama komi in baka san wani. Ka zo an ce refondation, les acteurs de la refondation, kan wanda su a ce ma waɗanda suke nan ga gwagwarmaya saboda canji, su ma in suna so su ba gwamnati shawara ko su sa wani matsayi saboda su yi aiki, ba su zama komi in ba su san wani ba. Kun gane? In dai haka ne, kayan.
sai ka kama kafa wani
In dai haka ne, wannan ba a ce ma refondation, continuité aka ce wanga ci gaba, abin da aka saba bayan a ci gaba da shi. Bayan haka akwai 'yan farar hula, manya-manyan 'yan farar hula, saura yannanmu ne, saura ubannanmu ne, su yi muhawara Télé Sahel zancen albashinsu, sun ba da wani amsa, gaskiya na ji kunya kaɗan.
Wallahi. Baka gamsu ba?
A'a, kamar amsa suka bani,
na ji kunya. Bata gamshe ka ba ka.
Eh, maimakon ka hito fili falo haka dai, gashi, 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 a'a. Wa hawa sun ka ce gwamnati yau in gwamnati ta yi niyya ta hidda wannan albashi suna aiki. Lokacin ikon da kuke, su ma 'yan majalisu su 170 da wani abu, su ma albashin da za a banta in ya hidda musu suna ci gaba da aiki. Kenan wannan ba hujja ba ne. Tunda na faɗi abin da ya huce, kun ce aikin banza ne, aikin ta'asa ne, bai kamata, kuma gashi nan an ce abin da an kai bashi aka nan, kuma kana nan kai da kace bai kamata, bai kamata, kana ganin shi kuma kai shiru. Dan shi nace wanga Conseil consultatif kamar zawon CNSP ni'ima ne ma. Me an ni'ima. Mu gode ma Allah. Muna ciki fa masu kuwa lokacin abin da ya wuce gashi gashi, mu ku kaza ne, ku kaza ne, to CNSP ta zo, to ku zo ku yi aiki mu ga ya za ku yi. To shine muke jira mu gani ya za su yi. Bayan haka zancen Fonds de solidarité, mun ji wani mashawarci yanzu ma réseaux sociaux na ganin shi ma ana sa ko ina na yaɗa ta, shi albashin da ya samu kenan sai amshi albashi ya ɗauko ha sai ya tai sa Fonds de solidarité kenan, yara da aka bashi ya amsa mana. Da mi zai ce? Yana zo ya ba da shawara, kai jama'a, abin ga yayi wa ya kamata a dubi abin. In mutanen saura ba su yarda, kai ni na yafe maka ba ka ma hiddo to kai wani aji. Kun gane? Fonds de solidarité ma ita da kanta ma, ka gane, ana cece kuce bisa kanta ma. Abu ma ana cece kuce bisa kanta, ka je ka ɗauko.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa, barkanku da wuni, da fatan an wuni lahiya, ana cikin ƙoshin lahiya. To ina muku fatan alkhairi. Yau muna mardi ko le 8 juillet 2025, masha Allah. Dangance da live wanda ni ɗazun, muna bincike kuma muna tambaya dangance da 'yan uwanmu da Allah ya musu rasuwa mutum takwas a wani yanki na Tebessa nan cikin ƙasar Algeria, wa'inda ake cewa sun sha wa'insu ruwa ne, su ne sanadiyar rasuwar tasu. To, masha Allah, mun yi live ɗazun dangance muna bincike da ko mu samu waɗanda suke da masaniya akan shin mutum nawa ne Allah ya ma rasuwa, kuma menene sanadiyar rasuwar tasu. Wa'insu ce ruwa ne suka sha, wa'insu ce wata guba ce suka shaƙa, da sauran abubuwa. Amma bincike ya tabbatar mana cewar dai wa'insu ruwa ne suka sha. To, wa'innan ruwan dai Allahu alamu, ba mu tabbatar ba har yanzu me dalilin wa'innan ruwan. Amma dangance da bincike da muka tabbatar shine mutum takwas ne Allah ya musu rasuwa, mutanen Daushe cikin yankin Zinder. Na farkon su akwai Haro Lawali, akwai Kadiri Lawali, akwai Zirki Ɗari, akwai Mati Sile, akwai Habu Shawawai, sannan akwai Isufu Karimun, akwai Sade Sha'aibu, sannan akwai Hamada Murtala. Don ka wa'inga mutum takwas su ne wa'inda Allah ya ma rasuwa a wannan yanki na Tebessa, 'yan Nijar ne wa'inda ake ganin cewar wa'insu ruwa ne suka sha, su ne sanadiyar mutuwar tasu. To sai dai mu ce Allah subhanahu wataala ya ji kansu da gafara, Allah ya sa sun futa, iyayensu kuma Allah ya ba su haƙuri da dangane. Haka ne dama rayuwa take, kullu nafasi za'iqatul maut. Dan haka jama'a, ku yi like, ku yi partager. Lalle wannan bayani mun same shi ne dangance da wani ɗan uwa abokin aikin namu, wani ɗan Haut Conseil des Nigériens wanda yake zaune a can Alger babban birni. Don ka shine aka yi katari ya samu labarin abubuwan suna faruwa, suka yi bincike har suka samu lambar ɗaya daga cikin waɗanda wannan abun ya faru da su, saboda adadin aka ce mutum tara ne wannan abun ya shafa. Don ka takwas Allah ya masa rasuwa, na taran dai Allah ya tsira da shi. To shine ya ba da bayanin sunayen waɗannan mutanen da kuke gani mun zana dalla-dalla kamar dai yadda suke a rubuce, waɗanda Allah ya yi ma rasuwa. Yara ne matasa 'yan wani yanki da ake cewa Daushe a cikin yankin Zinder. Allah subhanahu wataala ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun yi shahada. 'Yan uwa, ina roƙon ku ku yi like, ku yi partager wanga video, saboda ɗazu-ɗazu ne muka yi live akan dangance da wannan matsalar. Dama muna nan muna bincike mu san ya ne abin ya faru.
Kuma alhamdulillahi, déjà rahoto bayanai sun kai ga shugabannin namu cewar da ma'aikata ta ambassade ta Nijar suna da labarin wannan abin da ya faru, kuma suna da list ɗin sunayen wa'annan mutanen da Allah ya yi ma rasuwa. Don ka sai mu ce alhamdulillahi, déjà bayani ya kai inda ya kamata a saurare shi, kuma insha Allahu Rabbi mun tabbatar nan da wani ɗan lokaci in Allah da mutanen ambassade za su yi ƙoƙari su ɗauki mataki akan a ganin cewar ya za a yi a samu wa'annan 'yan uwa a yi musu sutura. Insha Allahu Allah ya Ubangiji ya ji kansu da rahama. 'Yan uwa, sai mu taya su da addu'a, Allah ya rahamtar da su. Da Allah ina roƙo ku yi like, ku yi mini partage kuma wannan video insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalam famille. Famille, wanga bidiyon muna ba ku amana ga duk wani ɗan ƙasar Nijar wanda zai haɗuwa da ita. Famille, magana muke ta a kawo ma al'ummar Nijar sauƙi game da maganar sadarwa, inda kamfanin sadarwa suka yi kunnen ƙashi, suka nuna cewa ba talakawa ba ne ba a gabansu, inda muka yi shawara ƙarƙashin ƙungiyarmu mai fafatakar cewa a kawo ma al'ummar Nijar sauƙi, inda muka zaɓi kamfani guda da cewa kamfanin Airtel, inda muka zamna muka tattauna, muka hidda rana biyu a cikin wannan wata da cewa watan 7, cewa daga 9 zuwa 10 kada ɗan Nijar inda ya yi unhwani da layin Airtel har tsawon kwana 2, wato a ƙaurace ma duk wani abu na Airtel tun daga 9 jusqu'à 10 juillet. Famille, abin da zai ba ku mamaki shine mun ji bayanai cewa kamfanin Airtel wai iya shirya ma mutane kokowa a garin Agadez. Jama'a, kokowa fa. Yanzu jama'a, mu 'yan Nijar, kokowa muke buƙata Airtel ta shirya mana, koko sauƙi muke so Airtel ta tabbatar ma al'umma shi? Ko san Agadez ya san cewa gari ne wanda kowane lokaci akwai matsalar connexion. Shin al'umma Agadez, kokowa kuke buƙata Airtel ta muku, ta shirya muku, ko sauƙi kuke buƙata Airtel ta kawo muku? Jama'a, wannan Hausawa kan cewa in kunne ya ji, jiki ya tsira. Kokowa kuke so ko sauƙi kuke so Airtel ta kawo muku? Muna kira ga al'ummar Nijar, musamman jihar Agadez, ku yi. Shin kokowa kuke buƙata ko sauƙi? Wannan zaɓi iya ga al'umma Agadez. Idan kuka bari aka muku kokowa, Airtel kuke ganin 'yan kokowa suna wanga ya kada wanga, wanga ya tsere wanga, Airtel ba haka suke gani ba. Wato Hausawa kan cewa a raɓi karsana komi a halbi guzuma, shi da za a muku. Kuna ganin ana kokowa, amma su shago ne za su buɗewa. Tun da radda za a kokowa, in har kuka bari aka yi ta, za su buɗe caisse-caisse, za a buɗe hajoji da dama da tallace-tallace, za su tattara kuɗin kuma su caje ku a wuri guda. Parce que mene ne tasu? Za su kira ku. In arène za a kokowan nan, dama sun tattara ku wuri guda, su hiddo hajojinsu, ku yi ta saye. Ku kuna ganin wancan ya ɗaga wanga, wanga ya kada wane, wane kaza kaza. Il faut que a wuce wannan wuri, la famille. Il faut que a wuce shi. Il faut que mu zama tsintsiya maɗaurinmu guda. Mu sauƙi muke buƙata ga Airtel a game da maganar sadarwa, ba kokowa ba. Kokowa, gwamnatinmu tana tsara mana kokowa kowace shekara. Muna kallo, muna jin daɗi ta jiha da jiha. Amma mi kamfani, ba mu tambaye ku kokowa ba.
Sauƙi.
Sauƙi kawai muke so. Famille, ku tura mini bidiyon nan. Duk wanda ya haɗu da ita, il faut que 'yan Agadez su ji wannan bidiyo kuma su yi aiki da ita. Naku ke magana na yau da kullum,